A cikin shirin za a ji cewa hukumar zaɓen ƙasar Ghana ta sanar da sakamakon zaɓen ƙasar da ya baiwa John Mahama nasara. Haka kuma za a ji cewa a yayin da ake bikin tuna da ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya a yau 9 ga wata, za a ji cewa ana fuskantar tarnaƙi a yaƙi da cin hanci da rashawa a jamhuriyar Nijar. Sai kuma shirin 'yan ƙasa da hukuma da Mahmud Ibrahim Kwari shirya kuma zai kamana. Sai kuma labaran wasanni da zai zo muku daga nan Washington DC, amma fa duka sai mun fara da shin labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Jamus da sauran ƙasashen Turai da dama sun faɗa a yau Litinin cewa sun dakatar da yanke shawara kan neman mafakan 'yan ƙasar Siriya saboda rashin tabbas a ƙasar su bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Ofishin hukumar kula da bakin haure da 'yan gudun hijira na Jamus ya faɗa a ranar Litinin cewa sama da mutum 40,000 ne yanzu haka ke zaman jira. Ya ce zai sake duba yanayi da kuma yanke hukunci idan abubuwa sun koma daidai a Siriya. Mai magana da 'yan ma'aikatar harkokin cikin gida Sonia Koch ta lura cewa yanke hukuncin neman mafaka yana la'akari da yanayin kowane mutum wanda ya shafi tantance halin da ake ciki a ƙasar masu nema. Ta ce hukumar kula da bakin haure tana da zaɓin ba da fifiko ga kowane batun neman mafaka daga wasu wurare idan ba a san halin da ake ciki ba, kamar yadda yake a Siriya a halin yanzu. Shugaban mulkin kama karya na Belarus Alexander Lukashenko ya yi afuwa ga fursunonin siyasa 29 a yau Litinin, a daidai lokacin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka bayyana cewa ana samun ƙara tauye haƙƙin bil'adama. Jami'an Belarus ba su bayyana sunayen waɗanda aka saki ba, amma sun ce rukunin ya haɗa da mata 11 da maza 18. Fiye da rabin waɗanda aka yi wa afuwar na da nakasa da kuma cututtuka masu tsanani. A cikin wata sanarwa da ta fitar, fadar shugaban ƙasa ta ce dukan waɗanda aka sako sun tuba kan abin da suka aikata, sun kuma roƙi shugaban ƙasar da ya musu afuwa. Babu wasu jigajigan 'yan adawa da aka saka, waɗanda yawancinsu ba ji ɗuriyarsu ba tsawon shekara guda. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da wata tattaunawa ta sirri a yau Litinin kan halin da ake ciki a ƙasar Siriya, biyo bayan wata dannawa da 'yan tawaye suka yi da ta kai ga hamɓar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad. Rasha, wacce ta baiwa Assad taimakon soja a yaƙin basasar Siriya na kusan shekaru 14, ta buƙaci zaman kwamitin sulhu da ya tattauna kan ci gaban da aka samu, ciki har da abubuwan da za su iya tasiri ga aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a tuddan Golan. An aiki da dakarun Isra'ila a ranar Lahadi zuwa yankin wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ke sa ido kan tuddan na Golan, inda Firayim Minista Benjamin Netanyahu ya ce matakin ya zama dole domin kare Yahudawa bayan da sojojin Siriya suka yi watsi da wuraren da suke. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya faɗa a ranar Litinin cewa matakin na takaitaccen lokaci ne. Tambayoyi da dama sun kasance a ranar Litinin game da wanda zai jagoranci Siriya da kuma yadda ƙasar za ta yi ƙoƙarin farfadowa bayan shekaru fiye da 50 a ƙarƙashin mulkin iyalan Assad.
Syria's prime minister said on Monday most cabinet ministers are still working from offices in the city after rebels had entered the capital.
Wakilin kamfanin dillancin labarai na AP kenan yake cewa Firaministan ƙasar ta Siriya ya ce har yanzu mafi akasarin ministocin gwamnatin ta Assad na ci gaba da gudanar da ayyukansu yayin da 'yan tawaye suka kutsa cikin babban birnin ƙasar a yau Litinin. Rundunar sojan Isra'ila ta faɗa a ranar Litinin cewa an kashe huɗu daga cikin sojojinta a faɗan da ake yi a kudancin Labanin. Sanarwar da rundunar sojin ta fitar ta ce dukan sojojin sun fito ne daga bataliya guda, sai dai bata fayyace lokacin da aka kashe su ba ko kuma yanayin mutuwarsu. Wannan al'amari na faruwa ne kusan makonni 2 bayan da Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon suka fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Yarjejeniyar, wacce ta yi kira ga dukkan ɓangarorin biyu da su janye daga kudancin Labanin, ta kawo raguwar fada cikin sauri, amma bata kawar da tashin hankali a yankin ba. Rundunar sojan Ukraine ta faɗa a ranar Litinin cewa ta harbo jirgi mara matuki 18 da dakarun Rasha suka kai mata hari cikin dare. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce an harbo su ne a yankunan Chernihiv, Dnipro, Khmelnytskyi, Odessa, Poltava, Rivne, Sumy, Ternopil da Vinnytsia.
Kawo yanzu dai babu rahoton asarar rayuka ko wata babbar barna. Rundunar ta ce makaman kare sararin saman Ukraine kuma sun harbo makamai masu linzami na Rasha guda biyu. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a ranar Litinin cewa makaman kare sararin samanta sun lalata jirage marasa matuƙa 13 na Ukraine.
Muhammad Hafiz Baballe ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A ƙarshe, shugabar hukumar zaɓe ta ƙasar Ghana, Jean Mensa, ta bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa bayan dogon jinkiri. Lamarin da ya tabbatar da nasarar da tsohon shugaban ƙasar John Mahama ya samu a zaɓen shugaban ƙasar Ghana na shekarar 2024, bayan da babban abokin karawarsa Dr. Mahamudu Bawumia ya amince da shan kayi tun da wuri. Abokin aiki na Baba Yakubu Makeri na ɗauke da rahoton.
I have the singular honor as the returning officer of the 2024 presidential election to declare His Excellency John Dramani Mahama as the winner of the 2024 presidential election and the president-elect of the Republic of Ghana.
Ina ayyana shugaban kasa John Dramani Mahama, wanda ya yi nasara a zaɓen shugaban kasa na shekarar 2024 kuma zababben shugaban kasa. Shugaban hukumar zaɓen Ghana kenan yayin da take bayyana sakamakon zaɓen.
Mr. John Dramani Mahama of the NDC obtained 6 million
Ta ce Mr. John Mahama ya samu ƙuri'u miliyan 6,328,397, wanda ya daidai da kashi 56.55 cikin 100.
328,397, being 56.55%.
Yayin da Bawumia na NPP ya samu ƙuri'u miliyan 4,657,304, wanda ya daidai da kashi 41.67 cikin 100. Da misalin ƙarfe 5:30 ne shugaban hukumar zaɓen ta ayyana tsohon shugaban kasa John Mahama, wanda ya lashe zaɓen shugaban kasa na shekarar 2024, da rata na tarihi da ya kusan miliyan 2 tsakaninsa da Dr. Bawumia na jam'iyyar NPP kuma mataimakin shugaban kasa. Sai dai ta bayyana sakamakon ne ba tare da sakamako daga mazaɓu tara ba, wanda suke da ƙuri'u kusan 900,000, amma lissafi ya nuna ba za su iya sauya nasarar da John Mahama ya samu ba.
In the event that all the valid voters from the nine constituencies above voted for the candidate who placed second, the total number of votes he would garner would be 5,604,420,
Da a ce dukkan mutane daga waɗannan mazaɓun sun jefa wa mutumin da ya zo na biyu ƙuri'unsu, da zai samu ƙuri'u miliyan 5,604,420, wanda zai daidai da kashi 46.17 cikin 100, wanda haka kuma ba zai sauya nasarar John Mahama ba.
46.17% of the total valid votes, which would have been 12 million 100.
Bayyana sakamakon ke da wuya sai gari ya ɗauki shewa, inda magoya bayan jam'iyyar NDC suka fara kaɗe-kaɗe da wake-wake akan titunan ƙasar, har ma wasu suka zanta da mu suna cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Alhaji Gadon Fusga na Fadama. Game da batun zabenmu na kasan Ghana, Allah ya sa mun yi zaɓe mun gama lafiya, ba wani tangarda, sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sunana Hajiya Halimatu Sadiya Ishaq, popular known as Hajiya Akumapa, the Freedom Fighter. Muna ma Allah godiya sosai da wanga victory da ya ba mu da mu da ubanmu, yayanmu, His Excellency John Dramani Mahama.
Har ma wani malami ɗan jam'iyyar NPP shi ma ya zanta da mu, inda ya bayyana mana sunansa kamar haka.
Sunana Muhammadu Mustapha, ina ji ina daga cikin waɗanda suke bayan Bawumia ba na wasa ba, domin NPP kenan. To alhamdulillah, da farko dai muna gode ma Allah, an yi zaɓe lafiya kuma an gama lafiya. Duk da dai ba mu yi nasara ba, amma mun san duka daga Allah ne. Abin da ya burge ni, yadda shugaban mu ya fito, Mahmud Bawumia kenan, Muhammad Mahamudu Bawumia, ya zo ya yi magana ya kwantar mana da hankali. To mu ma mun ji daɗin hakan ƙwarai, ya nuna gaskiya shugaba ne. Shi yasa muna gode wa Allah da samun haka. Sai dai addu'an mu ne Allah ya kara zaune da mu lafiya kamar dama muke da zaman lafiya.
Duk da cewa ba a bayyana sakamakon mazaɓu guda tara ba, jam'iyyar NDC ta riga ta lashe kujeru 165 cikin kujerun majalisar dokokin 276, wanda hakan ke tabbatar da ta samu gagarumin rinjayi a majalisar dokoki.
A ranar 7 ga watan Janairun shekarar 2025 ne dai za a rantsar da zababben shugaban kasa John Dramani Mahama tare da 'yan majalisar dokoki da za su yi aiki a sabuwar majalisa. Baba Yakubu Makeri, sashen Hausa na Muryar Amurka daga birnin Accra, Ghana.
To a gaida Baba Yakubu Makeri, a yayin da ake bikin tuna da ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya a yau 9 ga watan Disamba. Ƙungiyar Transparency International Reshen Niger ta bayyana damuwa game da abin da ta kira tarnaƙi da ake fuskanta a wannan gwagwarmaya sakamakon wasu dalilan da ke da nasaba da raunin doka. A bana, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana buƙatar haɗa gwiwa da matasa a yaƙi da cin hanci ta yadda za a samu wanzuwar ɗabi'a kare mutuncin kai a gaba. Wakilin Muryar Amurka a mai Sulaiman Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tun daga shekarar 2003 da aka kaddamar da yarjejeniyar yaƙi da cin hanci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ranar 9 ga watan Disamban kowace shekara ke zama wani lokacin bitar halin da ake ciki a kowace ƙasa a wannan yaƙi, da nufin zakulo sabbin hanyoyin da za a bullo wa al'amarin mai bijiro da sabbin kamanni a kulliyomin. Da yake bayyana halin da ake ciki a wannan fanni a Nijar, ƙasar da hukumomin mulkin soja suka ƙudiri aniyar murƙushe cin hanci da handama, shugaban Transparency International Maman Wada na cewa yunkurin na fama da kwam gaba kwam baya.
Kwaldef ƙungiya wannan wadda gwamnati na yanzu ya aza don karɓo abin da ake tsammanin mutane sun yi a jirga da shi na jama'a. Aikin ta shi kenan. A kiri mutum a ce ka ɗauki kaza, ga takarda gashi, ka yarda, in ka yarda ka biya, in ka biya kuma ka ta inda zaka. A yau ana ba da kasuwa yanda ake so, wato ba yanda dokokin duniya ba da muka sa hannu gare su, ko abin da ake cewa directive na UEMOA dokokinta, sai muka haddo tamu doka mu ba da kasuwa ba yanda dokoki ba suka ce a yi.
Mamba a ƙungiyar farar hula ta Emsu Sande, Falmata Taya, wacce ta jaddada kyakkyawar aniyar hukumomin kolin wannan ƙasa game da yaƙi da cin hanci, na zargin wasu mukarrabai da yi wa yunkurin zagon ƙasa.
Shugaban ƙasa mun sani da cewa da shi ya ba da doka da oda a yi aiki. Amma yadda na gaya maka ne, rijiya ta ba da ruwa guga ya hana. Akwai waɗanda suke tarnaƙi, suke hana ruwa gudu, ba san menene hujja, menene dalili ba. Saboda akwai wurare da yawa a cikin wannan yanayi da muke ciki na an sa mana takunkumai, muna tsaka, waɗansu suna warwarewa.
Na nemi jin ta bakin shugaban hukumar Kwaldef, amma haƙa bata cimma ruwa ba, domin kakakinta Dambaji Son Allah da na kira ta waya akan wannan buƙata bai ɗaga wayarsa ba. Haka kuma na aika masa saƙon text, nan ma shiru ba amsa. Kamarin cin hanci a harkokin jama'a a yau, wanda kuma ke zama wata matsala mai wuyar magancewa cikin kankanin lokaci, ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya a bana ta karkatar da hankali wajen matasa don ganin watan wata rana an waye gari da wata al'ummar da ta fahimci illolin cin hanci ta kuma guji abin.
Sunana Malam Sid Muhammad, shugaban majalisar matasa ta ƙasa ta Nijar. Gudunmawar matasa cikin yaƙin cin hanci da rashawa tana da muhimmanci, domin su ne a da yawa a cikin al'umma, kashi 60% duka matasa ne. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta san matsayin matasa, ta san muhimmancin su cikin yaƙi irin wannan duka. Don abu ne wanda mu muna goyon bayan shi, kuma insha Allah za mu kawo goyon baya domin ko ina daƙile shi.
Rahoton ƙungiyar Transparency na 2023 ya saka Nijar a matsayin ƙasa ta 125 a sahun ƙasashe 180, abin da ke fayyace girman matsalar cin hanci a ƙasar, wacce a baya ake ayyana dalilan siyasa da katsalandan na shugabanni a matsayin abubuwan da ke hana ruwa gudu a yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sulaiman Barma. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma a koda yaushe muna kan yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. A nan birnin Washington DC agogon mu na cewa ƙarfe 3:45 na yamma. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Yunwa ta san cewa ta kama ka ta kuma gama da kai gaba ɗaya. So yana da kyau idan an tashi, manya jami'ai wanda suke da ruwa da tsaki, ya zama an haɗa kai an haɗu a abinci.
Akwai wani tsari da ake da shi lokacin gwamnatin farko ta farar hula, lokacin Sardauna, ana kiran sunan Marketing Board.
Marketing board ɗin nan an watsar da shi. Wato dole ne sai ya kasance masu madafin iko a tsoraci Allah, abin da ya kamata a ce an yi da kuɗaɗen mutane ana yin sa.
Muhawara da tattaunawa da aka yi a Kano akan makomar 'yancin manoman arewacin Najeriya wadda ya wakana a ƙarshen mako shine batunmu na yau.
Afirka mutum ne 'yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki ne ko
Madalla. Masu ware, batun 'yancin manoma da makomar harkokin noma a yankin arewacin Najeriya shine ya mamaye ajandar taron masu ruwa da tsaki da suka ƙunshi ƙananan manoma da matsakaita da ƙungiyoyinsu, ƙungiyoyin tallafawa ayyukan noma, ƙwararru akan harkokin noma da kuma wasu daga cikin jami'an gwamnati. Taron wadda ya wakana a Kano a ƙarshen mako na da nufin faɗakar da manoma akan haƙoƙinsu na noma a wuyan gwamnati da kuma hanyoyin da za su bi wajen cin gajiyar abin da suka noma kamar yadda ya kamata. Kazalika taron wadda ƙungiyar Worldwide Initiative for Community Development tare da sauran masu ruwa da tsaki suka shirya na da burin an karar da gwamnatoci da mahukunta a yankin arewacin Najeriya game da mahimmancin aiki tare domin sauke nauyi da haƙoƙin da ya rataya a wuyansu na kyautata rayuwar manoma da inganta harkokin noma da nufin samar da abinci a yankin na arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya.
Sannan duk abin da ake noma a Najeriya ƙasa yake yi, ba sama yake ba. Kullum ana cewa ana fidda billions, to amma kuma production ɗin ba karuwa yake ba, raguwa yake. Duk da dai zaka iya cewa ai yanzu akwai matsaloli na insecurity, akwai matsaloli na kaza na kaza na kaza, to amma dai duk da haka noman mu bai kamata a ce yayi ƙasa kamar yadda yake haka. To kaga wannan abin da muke so mu nuna nan shine, wato dole ne sai ya kasance masu madafin iko da suke ɓangaren noma a tsoraci Allah, abin da ya kamata a ce an yi da kuɗaɗen mutane ana yin sa. Shugabanci na ɓangaren yadda za a alkinta kuɗaɗen mutane ta ɓangaren noma, idan ba a sa patriotism, son ƙasa ko da kuma tsoron Allah ba, gaskiya ba za mu je ko ina ba.
Farfesa Murtala Sabo Sagagi kenan, guda cikin masana da suka yi makala a wurin taron. Hajiya Baraka Sani da ke cikin jagororin shirya taron ta yi tsokaci, tana mai cewa 'yancin manoma ne su samu kyakkyawan yanayi na noma da ilimin bunƙasa kayan su na amfanin gona ta yadda za su ci gajiyarsa sosai, wato abin da ake kira value chain.
Value chain ya ƙunshi tun daga sarrafawa zuwa post harvest losses, wato adana kayan da makamantansu. Duba da lamarin tsaro da ya addaba arewa ya kawo sau wato poor production na abinci, kuma rashin zaman lafiya a wasu sassa-sassa na arewa, duk sun haɗu sun kawo wannan matsalar. Sannan kuma manoman da muke da su a yanzu shekaru na kama su, sannan matasan da ake da su wanda ya kamata su shiga takalmin manyan su kuma suna ja da baya da noma saboda wahalar da ke kunshe a cikin noma, duba da an ƙi a kawo sababbin dabaru na noma wanda za su rage wahala da zufa in ana noma. So abin da muke kira shine a samu haɗin kai tsakanin gwamnatocin jiha, a samu kuma inganta ilimi na shugabannin manoma, sannan a samu zama akai-akai tsakanin ilimi da noma da policy gwamnati kenan, ta yadda za a dinga ma fahimtar ina aka dosa, kuma in an dosa ya zamanto a inda ake buƙatar wannan taimakon a nan aka saka shi. So yana da kyau in an zo harkan abinci, ita yunwa bata san PDP ko APC ko ta jam'iyya ba. Yunwa ta san cewa ta kama ka ta kuma gama da kai gaba ɗaya. So yana da kyau idan an tashi manya jami'ai wanda suke da ruwa da tsaki ya zama an haɗa kai an haɗu a abinci. In an fita sai a rabu a siyasa, saboda siyasa ba zai yiwu ban an tsoma ta a cikin harkar abinci gaba ɗaya za ta yi masa illa, kuma in ta tashi illan nan bata san wanda za ta rage ba, kowa za ta sha.
Kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka, ko yawon maula ko sadaka, ka sani har yanzu suna sarka, kowa ya gani zai zage ka.
Wannan batu na 'yanci da kuma haƙoƙin manoma ya ƙunshi samar da kayayyakin noma da suka kamata a kan lokaci kuma isassu, kamar yadda Alhaji Musa, shugaban manoma alkama a Najeriya, ke faɗi.
Ana ake samun matsala, ake cewa an samu rashin abincin ko kuma an samu an noma ɗin bai ji hanyar da dace ba. Akwai wani tsari da ake da shi lokacin gwamnatin farko ta farar hula, lokacin Sardauna, ana kiran sunan Marketing Board. Marketing Board ɗin nan an watsar da shi. Har kasace ya zauna ya regulating ɗin ma me ake buƙata a ƙasa a lokacin. Shin ya za a tattauna wannan kayan abincin? Shin me farashin kayan abincin? Ya kamata mu siyar zuwa waje ko kan mu siyar? Mu ɓoye kayan a cikin rumbu ko kada mu ɓoye? Duk wannan iya cikin harkar marketing board. A samu mana da shi ko irin sai kuma dawowa ya taimaka wa ƙarshen Najeriya.
Taron da na zuwa ne a daidai lokacin da iyayen ƙasa ke nanata mahimmanci da kuma tasirin ba da zakkar kayan amfanin gona wajen kawar da yunwa da yaƙi da talauci a tsakanin al'umma, a yayin da manoma ke ci gaba da girbe amfanin gonarsu.
Kamar shekarar da ta wuce, a nan wannan gundumar tawa ta iya Miga, ba ma ƙaramar hukumar Miga, amfanin gonan da muka tara value nasa ya haura miliyan 78. Wanda kuma shi mai martaba Sarkin Dutse Haji Hamid Muhammad Nuhu Sanusi CFR shi ya zo ya raba wa talakawa. Kwanan nan wata mata ta zo, abin da muka iya bata ma a lokacin a bara buhu ɗaya ne na shinkafa, kuma ita uwar marayu ce. To da ta je sai ta raba buhun shinkafan nan biyu, sai ta sai da rabi. Kwano 20 kuma sai ta zazzaba, sai take ci da marayunta. Wancan kuɗin kwano 20 'yan sana'ar da ta sa a shi take ɗan juya, sai ya zama wannan jari na kwanon shinkafa 20 ya zo har bana. To dama manufar kenan ta wannan zakka.
Idan haka ne, wacce ɗamara aka ɗaura kenan bana?
Ai bana gaskiya mun sake ninka ƙwazon da muke da shi akan wannan aiki. Kuma mutane suna.